من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To muna cikin fatawar tabi'ina wa tabi'ihim. Muna lamba ta nawa ne jiya muka tsaya? Ta kai ta 10? Ok, mun taso a lamba ta yawwa ta 8 muka taso, rawa an Urwa ko? Daga ta 7 ne muka taso, Umar bin Abdul Aziz ne da shi da na ta 6 ce muka taso, abuwa muka tsaya a ta 8, ta 7 muka tsaya, za mu tashi ta 8 kenan ko? To bismillahir rahmanir rahim. Yake cewa a Urwiya ita ce lamba ta 8. An Urwata bin Zubair, ya kamata mu ce ne Urwati, ruwaya an Urwati, amma zai zama sunan ba zai juya ba, sai mu ce ruwaya an Urwa bin Zubair. An rawaita daga Urwa dan Zubairu annahu kana yakrihu salata ala shay'in duna al-ardi, shi ma yana ƙin sallah akan wani abu in ba ƙasa ba. Yakrihu yana karhanta, ma'ana wajensa karahiya ne mutum ya sujuda akan wani abu ba ƙasa ba, a haka daɗa yana ƙi kuma aka to kaga magana sa kenan. Wa kadhalika ruwiya an gairi Urwa, hakanan kuma an rawaito daga wajen wani Urwa. Zuyyina li fir'auna su'u amalihi ko wa sudda anis sabili mabani lil majhuli. To iri ɗaya da ruwiya yake. Ruwiya da man nace in kai an ce rawa zaka ji an ce an rawalwa ne ko rawawa ne, amma an ce kaga rawa gabanta an sa an, to ruwiya haka ne ko? Amma aka ce rawahul Bukhari, amma aka ce ruwiya anil Bukhari, to an rawaito mabani lil majhul kenan. Saboda haka ruwiya anil Urwati ne, daga Urwa aka rawaito cewa yakrihu as-salata ala addu'a shay'in ko dunal ardi, ya karanta ko yana kin bai san sallah akan wani abu in ba ƙasa ba. Wa kaza ruwiya, haka kuma an rawaito an ghairi Urwa din, an rawaito wata ruwaya ma daga wani ba Urwa ba. To wa Urwa ɗin nan ga lamba ta 1 ko? Yawwa, ya sa mana lamba ta 1, ina za mu ganta? Yawwa, Fathul Bari, sharhi ne na Sahihul Bukhari, juz'i na 1, na aka kawo wannan ruwayar. In ka je mutum zai karanta, kuma shafi na 410. Wa Sharhul Ahwazi, shi ma littafi ne, juz'i na 1, shafi na 272, nan aka kawo wannan ruwaya ta batun shi Urwa ɗin nan. An lura? Sai kuma na'am, shi Urwa bin Zubair bin al-Awwami, Urwatu bin Zubair bin Awwam, dan Zubair dan Awwam ne, an san shi ko? Mata a ya mutu a sanatar Rabi'a abin nan wa tis'i, shekara ta 40 94, an lura, ya rasu bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga yana daga cikin daman aqwalut tabi'i ne wa tabi'ihim ne muke yi ko? To ya rasu a shekara ta 94 bayan hijiran manzon Allah. Ruwiya an jam'in, an lura, nan ma mu kula. Ruwiya an jam'in mina sahabati, an rawaito kuma daga da yawa, jam'in kaman wani gungu, an rawaito daga da yawa daga sahabbai. Wa kana haka yake, ya kasance shi wancan Urwa din shadidul adawati fi Bani Hashim, yana bala'in gaba da Bani Hashim. To ai dan Zubairu bin al-Awwam ne ko? Yawwa, to kaga an rawaito daga manya-manyan sahabbai da yawa cewa Urwa yana da tsananin gaba da Bani Hashim. Amma me ake so a fita mana a cikin maganarsa? Wannan hukuncin na batun turba ko duk gabar su da Ahlul Baiti ba su iya yada al'amarin sujuda akan ƙasa ba. To shine abin da ake fito mana. To shikenan, saboda haka shadidul adawa ce fi Bani Hashim, a cikin Bani Hashim, wa fi Ali, musamman dai a Ali alaihi salam. Ka gani ko? To Allah ya tsare mu. Khasatan wa fi Ali alaihi salam khasatan, musamman dai kuma akan Ali. In ka ce ƙarya ne, ce raji qamusul rijal, kai muraji a cikin qamusul rijal, sun san shi, juz'i na 6. Ka gani ko? Wasafinatu, da kuma littafi shi ma da ake kira da Safina, juz'i na 2, shi kuma shafi na 183, za a ga wannan magana. Urwa mummunan maƙiyin Bani Hashim ne, kuma musamman ma da Amirul Mu'minin Ali bin Abi. Wa Tabaqatul Kubra, da Tabaqatul Kubra li Ibn Sa'adi, Juz'i na 5, shafi na 132. Wa ma ba'daha, da kuma abin da ya biyo bayanta a wa'annan ita abin da ya shafi shafi na 132 ko da abin da ya biyo bayan 132 kai tabi za ka ga abin da ya shafi maganarsa. To shikenan. Sai lamba na 9 ko an ibn Uyaynata, an lura ibn Uyayna shi ma mutum ne. Qala sami'tu Razaini ko Rozainu, an lura da zai ɗauka ka. Sami'tu Razina maula ibn Abbas, yantancen bawa ne na Ibn Abbas, maula, an lura ba muna cewa maula Ali ba, maula Ali ma'ana jagoran mu. To kuma akwai wanda za ce kuma maulawa ne, za ce maula ibn wane, to ko maular wane, ma'ana yantaccen bawan wane. Saboda ka ita wannan kalma ta maula ya danganta da inda suka zo. Mun je wani gari wani mutum ya miƙe yana wai maulana Uzairu kaza kaza, an lura shi ne ta nace to nan da yake nan garin masu ilimi ne, na san kun san me ake nufi da maulan ni'ima ce. Ita ce yau wato ni yantaccen bawa ne na yan nan garin, ba zan faɗa muku sunan garin ba ne kada a ce kai wani yan garin haka suke ai da a'a ban faɗi garin ba. Yana ce to ni maulan ni'ima ne, an san maulan ni'ima malaman fiqh ya ce yau to saboda haka ba yana nufin maula irin da ake cewa Shehu Tijjani maulana ba shugabana, ko Shehu Ibrahim Inyasi maulana, ko Shehu Abdulkadir Jilani, ko mu da muke cewa maulana Zakzaki hafizahullah, ko maulana Imamuna Ali alayhi salam. Ba haka ba ne. Ita kalmar maula da kake jin ta tana juyawa, in ta hau kan kaskantacce irina to yana nufin bawa, in kuma ta hau kan babba to yana nufin jagora. Kuma maula ɗin nan har Allah, in ka ce da Allah maulana rabbana wa maulana ko ilahana wa maulana, ko ga yana ma muna ce kuma mu zo kuma mu ce da manzo Allah ya sayyidina wa maulana. Amma maulan annabi daidai take da maula ta Allah? In na ce maulana Zakzaki daidai take da maulana manzo Allah? Kowanne da daidai, kaman baba ne ko babanka mahaifinka. In na ce da babana malam Badamasi baba, in na ce da kanansa malam Bashiru baba, duk iri ɗaya ce? Kaga da bambanci ko? To amma wani ya ce in ka ce maulana malam Zakzaki kaji ba Allah fa kawai ake cewa maula. A'a, kai ba gida ne ina ne? Ai duk inda ka ɗora maula ka san me kake nufi da ma. In ka ce da Allah maulana rabbana wa maulana, ai ka san ni'mal maula wa ni'mal nasir, ba Allah ba? To sai in muna tawassuli wa muna ce ya sayyidina maulana kaji fa, ya ce wa labi isal maula wa labi isal ashiru. Wani ma bai iya karatu mai ce labi isal maula labi isal ahiru, to kai ne ahiru din. Haka ne ko? Wa labi isal maula wa labi isal ahiru, ko aya ma bai iya faɗa ba ya ce ahiru, to kai ne ahiru din daga ji ko? To maulan Allah daban, maula ta manzon Allah in mun faɗa daban. In mun ce maulana Zakzaki mun san abin da muke nufi. Kamar idan ka ce da babanka mahaifi daban, in ka haɗu da wani ma daban ka ga gejinsa ya kai baba ka ce ya baba. Iri ɗaya ce ta baba na gida, in ya ji shi kuma sai ya jawo shi ya ce kana cewa da wani baba, kana nufin babanka yawo take kenan. Mushriki haka ake so ka ce ka masa shirkan uba, a'a shi ma ya san me tarbiyya ce ko. To saboda haka shine, to bari mu wuce wannan Maula Ibni Abbas wa kenan? Uyaina ko? Shi ya ja muka yi mato. Saboda haka ba ana nufin jagoran Ibn Abbas ba ne, a'a maula ma'ana yantaccen bawansa ne. Ya ƙulu yana cewa kataba ilayya Aliyu bin Abdullahi. Aliyu shine fa'idi. Kataba ilayya ya aiko min wasiƙa Ali bin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ya ce an ab'athu ilayya bilauhi. Shi Ali bin Abdul, wannan Aliyu bin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu kataba ilayya ya turo min wasiƙa. Sai mu rinƙa lura da wannan language din. An ib'ath ilayya bilauhi, ka aiko min da wani allo min ahjaril marwati, daga cikin duwar watsin Marwa. Ba muna da inna Safa wal Marwa ba? Daga cikin duwar watsin Marwa ka aiko min bilauhin da wani allo, ma'ana dutsen da yake da ɗan faɗi zan iya ajiye shi a ƙasa. An lura? Saboda menene abin nan, ko karanta yawwa, asjudu alaihi, in rinka sujada akai. Kaga ba yana nufin fankasheshen allo ba, a'a duk wani abu wanda in ka buɗe shi yana da space ɗin da za a iya rubutu. Yanzu turba, ai kaga allo ake mai da ita ko? A yi rubutu a jikinta. Amma an ce dai ban dai tabbatar ba, amma dai da na ji sai nake aiki da haka, tunda ta mun kama da irshadi irin na Said, cewa in kana da turba Kar ka rinka ɗora goshinka akan inda aka rubuta assalamu alayka ya aba Abdullah, ko kuma sunan dai a imma din, duk kuma sunan waye aka sa. Kar ka rinka ɗora goshinka a daidai inda rubutun yake, sai ka juya ta goshinka ya taɓa inda ba wannan rubutun. Saboda ko ba ko ni dai na san ni na san kaina ni ƙazami ne, bai kamata a ce in rinka ɗora. Da na ina ji aka ce sai ne ya faɗa, wanda ya kawo zancen kuma sai ya zama ina da aminci da shi, to sai na ga hakan ta mun kama ɗin, ba na ce tabbaci ba ne, amma dai tun da ya faɗa sai na yadda, tun da su masu shiryawa ne masu faɗa dai duk abin da ka san kuma akwai taka tsantsan a ciki, in dai ka ji an ce sai ne ce, to sai ka ɗauka. To ni nake amfani da shi, saboda haka turba in dai da rubutun da to zan juya ta ne. La mahalata in dai da yake wani lokacin nakan jarabuwa da wani irin ciwon kai, to ina cikin ciwon kai ne, to shi kuma sai ya zama in batta a haka in tawassuli in ɗora a kai saboda na samu sauƙi, kuma alhamdulillah ina samun sauƙi. Idan da ciwon kai na ya juyo min, to kuma bana kife turba, sai ya je mana afuwa ko yawwa, bana kife in kaina yana ciwo ina ɗora goshina akan abin da ya shafi wannan sunan, saboda wani lokacin duk maganin da zan sha sai in ji ya ƙi daina, amma na samu turban nan ne salloli na, to alhamdulillah sai in ji. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin sirri ba ne ko, amma ka ce Uzair bana ma sai ya ce in kana ciwon kai ka rinka ɗora goshinka akan turba, malam Zakzaky ya hana. A'a, ni ne kawai na ji a raina in rashin lafiyar na ya kama na rasa ya zan, sai in rinka ɗora ta, amma ba ta ne wani ya rinka ba. In ka je kuma ka gwada ba ka yi iktida an bi Uzair ba da masu ba, wannan ni kaɗai ne nake personal, an lura. Kuma shi ma in na ji saƙo ya zo cewa ko mutum bai da lafiya ba a yarda ya ɗora goshinsa a kan wannan sunan ba, na daina. An lura, kaga wannan ba na ce ba ina da confirmation ba ne, amma ta yi kama da magana ta ce. Amma in ina cikin larura to sai in ji kuma sai Allah ta'ala ya sa ma abin kabuli ya samu sauƙi. To Allah ta'ala ya ci gaba da dafa mana albarma annabi. Ina muka yada zango? Yawwa, ka kawo min lauhi din, to sai in rinka yin sujuda a kansa. Lamba na biyu mu sauka ƙasa. Akabaru Makka li Azraqi, littafi ne shi Azraqi din shine ya rubuta abin gannan din. An lura, akhbaru Makka lil Azraqi. Azraqi ba mu san ko me yake harka na bulin abu ba. Ka san akwai qalamul Azraq ko? In mun ce qalamul Azraq ana nufin blue biro ko? In ji ban sani ba da yake makaranta. In ana zuwa an ce sa'id ne bi qalamul Azraq ko za a ja ko al aswad ko? To dai Azraq kaman blue ɗin nan ne ko? To shikenan, shi wannan sunansa Azraqi, juz'i na biyu mai wanda ya rubuta littafin kenan. Juz'i na biyu shafi na 151. Sai kuma huwa Ali bin Abdullahi bin Abbas, kaga wanda aka karkare wancan magana ta Urwa ce ko? Wanda ya aika da to shi ne huwa Ali bin Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalib, wulida lailatu qatl Ali bin Abi Talib alaihi salam, abin nan sanata 40, shekara ta 40, wato fiya yawa shekara 40 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai haka ne aka kashe Imam Ali. To radda aka shahadantar da Imam Ali, rannan aka haifi shi wannan Ali bin Abdullah bin Abbas din. Ka gani shi yasa aka sa masa Ali, kaga magaji ne ko? Yawwa, Ali bin Abdullah bin Abbas radda aka kashe shi nan aka haife shi shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah. Shi kuma ya yi wafati a shekara ta 118 ko ta 117. An lura? Gashi na ya kawo. Raji'i tabaqat, kaje kai muraja a cikin littafin tabaqat juz'i na 5 shafi na 229. Shine ko? Sai ta goma mana da ita ko? Al-Hasan al-Basri shi ma an san shi, musamman mutanen ma'abuta dariƙa ko? Wa biya ma shi ma yana suna mashari wannan Hasan al-Basri din. To wannan magana zai ba. Al-Hasan al-Basri kala, Hasan al-Basri ya ce la ba'asa bis sujudi ala kawril amama. Shi kuma kun ji abin da ya ce. Ba laifi mutum ya sujada a gefen akan naɗin amama rawani. An lura? Ai kun san da ake in mun yi rawani kamar hulan nan ko wani zai iya sako ta ta zo nan. Ba ko ta hula da ake ce mata hana sallah ba ko? Na ma yawa. To inda tana da laushi mutum ya kibe ta ko sai ya ɗora goshi a kai. To shi wannan Hassan al-Basri ya ce ba laifi, amma fatawa ce fatasa mutum ya sujuda akan naɗin rawani in ji shi ko. Sai me kuma? Wa anhu qala, daga gare shi har wala yake cewa adana kanal qaumu, domin akwai wasu mutane da suka same mu, wahum yasjuduna ala Amma imihim, suna sujada akan rawanin su. Wa yasjudu ahaduhum wa yadayhi kuma fi qamisihi, ɗayan su kuma yakan iya sujada hannunsa yana cikin riga. Wannan ba babbar riga bace ba. Ka san in za mu yi sujuda a wani lokacin zaka iya dafa riga ka ko in babba ce, hannu yana cikin riga ya ga sujada. Ka san a kowanne ya kawo mana fatawar cewa da goshi da tafukan hannu wajibi ne a yi masa turba, ko ya ce tunda mun ji shi kowa ya bai maka ce, amma wannan a gidan annabi yake maka ce a ayan annabi ya suka ce mana iya turba goshi ce, in kana da hanci ne ma ba irin nawa ba ko irin na Laraba, sai ka haɗa har da hanci. Amma hancin ka irin na ne ya kaga ba lalle in kai sujada ka ce sai ya taɓa ko idan in sujada yara za ka yi kiba ko. To shine to saboda haka shi wannan ya kawo batu ne cewa an ga wasu ma suka yi sujada sai su zura hannunsu a cikin riga. To wannan ne shi kuma ya ce wasu mutane sun zo in sun yi sujada hannunsu yana cikin riga. To kaga nan ne shi kuma ya fidda tasa fatawa Hassan al-Basri cewa in haka ne ma goshin shi ma ya halatta kenan a sujada da shi ko da yana kan abin da ya shafi a menene rawani. To waye Hassan al-Basri? Mai sauka ƙasa lamba ta 8 ko Musannaf da Abdur Razzaq. A cikin Musannaf na Abdur Razzaq juz'i na 1 shafi na 398 da kuma Bukhari juz'i na 1 shafi na 107, nan wannan magana ta Hassan al-Basri take. Al-Hasan huwa bunu Basari Yasari ya tsaye haka yake. Al-Hasan huwa bunu Yasari ko Hasan shine ibn Yasari, Abul Hasan Yasari ibn Abul Hasani maulal Ansari sayyidit tabi'ina. Maulal Ansar, kun ji fa, ‘yantaccen bawa ne na Ansar, sayyidit tabi'ina fi zamani, kuma ya zama shugaba a cikin tabi'ai a daidai lokacinsa. An yi zamanin da shi as-sama bil Basara, a nan Basara. Ka lura yake cewa aminin anunahu kash fi zuhadi zamaniyata ƙa'ilan. An lura anunahu kash fi zuhadi zamaniya ƙa'ilan. Wannan anunahu shak din a cikin zuhadi, jiya mana maganar tazahada wa azhara al-adala wa Umar bin Abdul Aziz ko. To zahadi ana nufin cewa shi ɗin nan babba ne, ma'ana ƙarfa ne, shine kamar na kashi ɗin nan fi zuhadi thamaniya a cikin zahidai guda takwas. Ƙa'ilan yana cewa wal Hasan kana yalqa kullu ahli firaqi bima menene yahunu ko. Shi Hasan yana karkata ga dukkanin wata firka da abin da ta karkata zuwa gare shi, ma'ana dan maslaha ne shi. An lura kaga ana ga muku akwai wanda ya kawo mana batun ana iya sujada da goshi da tafin hannu su ake sawa. To sai kawo wancan hujja cewa wasu mutane sun taɓa zuwa musu da ya faɗi ya halatta a sujada a abin nan ɗin rawani, sai kamar an ma tambaya to saboda me? Ce wasu mutane sun taɓa zuwa mana wani gungun musulmi da suka zo wajen mu sai muka ga sujada suke yi hannunsu yana cikin riga, kuma mun san wa'annan mutanen duk masana ne daga birnin ilimi suke. An lura kamar yanzu mutum ya dawo daga karatu ira ko ka san malam Turi ya taɓa mana misali wata in ana sallah akwai wasu abubuwa da ƴan uwa suka rinƙa gani a wajen wasu. Ka san akwai wani in ya ce kamar gairil maghdubi alaihim waladdallin ko akwai wasu suka rinƙa ɗan wani haka ko haka. To malam Turi ke kakkasa abubuwan ce wani abun in ka ga mutum yana yi ba dan ƙila larura ce, har ya kawo batun wannan ko wani da yake irin wannan in yayi ko in zai karatu sai ya ɗan karkace haka, sai wasu baƙin fahimtar maza ba ahlul sai gani in mutum ya tada iqama in ya ce Allahu akbar shi sai haka, wai haka ake so ya sai aka tambaye shi aka ce aka ga yana ya ga suna yin tambaya ce akai ce ai saboda an ga kana an ɗauka ko haka ake sallah, ce ai ban da lafiya ne. Ga gani ko? To saboda haka in ba gaba abu a karatu ba, to in ba gaban irin su malam Tura ka samu ba, wa'anda ba su gani su bari su da man dan haka Allah ya yi su. Kana yin abin da ba daidai za a ce kaza ba daidai ba ne, kaza ake. Ba mu daɗe muna alwala an za mu shafa kamar wannan ne tafin kafa sai kai haka. A wajen malam Turi na koyi yake cewa in za ka yi shafa sai kai haka da hannunka ka taɓo kan yan yatsun, sannan sai kai haka. Hakan ake haɗa, ba haka za ka yi ba. An za ka yi shafa haka za ka yi da hannunka, kamar wannan ne kafa ta ko, sai ka yi haka da hannunka ya taɓa nan kan yan yatsun, sannan sai ka yi haka, shine ka yi shafa. Ashe wasu shafa shafa ake ba a gama ko.
To haka nan kuma da cikin sallah, tunda ba fiqhu ko da yake Malam Sani ya ce ai fiqhun ne muke wannan mako. Malam Sani wannan ya mu ya ce duk fiqhu ne. To shikenan. Zama da haka ga abin yanda Malam Ture ya koya mana. To akwai wani abin da za ka ga wani malami yana yi ba haka ake ba. Na san akwai wata nan masallaci zai karabi, akwai wani babban malami ne, aran ma ne ma. In yazo za a yi sallah, in aka ta da iqama, in yi haka to kafa sa ɗaya kuma mata haka. A haka dai yake gama sallah a gargace. Da yara da yawa in sun zo sallah su ɗauka akan ɗan yi haka. A'a, har dai wata rana mu muke ganin dai to ko dai hakan ake mu rinka ɗan karkace a ɗan mun yi sallah masallaci isa ga mun yi hakan to duk bai isa ba, sai mu ƙara ɗan haka wallahi ko ba kan ba. A'a, to shikenan ana nan wata rana sai ne sallah aka yi ne sa'a sai ne sallah kusa da shi. Sai na ji da yayi ruku'u, sai na ji da an yi sujjada ba ya ji Allah ka raba mana asiri. Abin da yana faɗa kenan ba maimakon subhana rabbiyal ala wa bihamdi da ya ce Allah ka raba mana asiri kai kana da ce kai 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 wannan to ko dai karkace wannan daman. Barka da rawa. To ga irin waɗannan abubuwan abin duba ne. Ashe kurgun gashi dai yana da hadda, amma kuma bai da wani ta cewa a ɓangaren ilimi na abin da ya abin da ta bai. To muna bin sa a karkace. A'a, da ya ruku da ya sujjada ya naji ba subhana rabbiyal a'la yake ja kawai shi Allah. Kuma kai ki faɗa inda kaje ya faɗa inda Allah ka roƙa wani asiri na ce a to nan dai ka tona ganga. Na daina karkace. Da saboda haka kaga mu anan Allah ya tona mana. To daga nan da daina karkace ne ma. To haka nan a mazhabin Ahlul Bait akan samu wasu kawai sai ga mutum dan yana da ɗan karatu kuma baƙo ne daga Iran ya zo ko kaza kaza. Da yayi wani ɗan abu a sallah shikenan mutum sai ya makale wai shi ma haka yake. A'a, ita sallah a fiqhu take a rubuce. Kuma daidai gwargwado mun ga yanda sai da yake sallah. Ni na je ana sallah, sallah nake amma karatu nake. Gani nake duk da ya ake. An lura haka nan kuma su shaktu in suna jan masalla duk bi nake. Saboda duk abin da ban taɓa gani ba daga gare su ko ban ji ba suna yi. Ni ina zama ɗan ƙauye a nan gefen. Har sai na ji daga gare su tukuna. Ko da kuma na gan shi wani lokacin a littafi, in dai ban ga a aikace na ji Malam Turi yana wani abun ba, gaskiyar magana ni ba na yin wannan. Ban wani abun bai ɗaɗa ni da ƙasa ba. An lura? To saboda haka amfanin zaman mu da su kenan ai ko? Mu iya duniya mu iya lahira. Yawwa, to ka gani? To saboda haka wannan shine abin da shi wannan karkatacce na ji yana yi. Wa yasna'u kuma lirriyasa wa kana ra'isul qadariyya. Kuma sannan shi wa yatasanna'u kai abuwa lirriyasati, kuma sannan shi yakan yi abubuwa saboda abin da ya shafi a riyasa, jagoranci. Yakan yi abu saboda a ce masa shi abbabba, ya ɗan maslaha ne. Sannan kuma yakan yi abin da in dai za a sa shi a gaba a ce shi a gaba ta mana. To komai aka ce zai yi ko? To saboda haka waccan ruwaya ta sujuda akan amama, kaga za ka ɗauke ta? Ai ba mamaki kila an ɗan gan shi ne ko a ce a ɗan gyara mana sujadan nan. Ka san mu sarakai in an ce masallaci ya an sauke rawanin nan wani wahala na ɗagare ce, to shi kenan ku ringa kirɓa a kai. Saboda haka in sarki ya zo girum kifa rawanin da kawai. To wa kana ra'isul qadariya, kuma shi shugaba ne na qadariya. Ka gani ko? Akwai ƴan qadariya a cikin aƙidu na duniya. Ƴan qadariya shine cewa wannan da muke cewa ma ta sha'una illa an yasha Allah, ma'ana da abin da kai kawai abin da Allah ya so ne kai. Yanzu in ka fita nan waje a wajen ƴan qadariya, ba fa qadiriya nake cewa ba, qadariya naje yau ka a ce mun wa ƴan qadariya ƙarya, ƴan qadariya ne misali. Su ma kuma ma ina jin ƙila ma kamata ya ma in ƙyale magana su kan na kawo abin da muke ji. Ma'ana bari in taƙaita da wani misali zan yi ko to na fasa misalin ma kada a ce mun masa ƙarya, tunda shi mai ɓangare shi ya kamata ya bayanin kansa kamar yadda muke faɗa, bai kamata mutum ya shi. To ƴan ƙadariya kawai shi duk abin da kai ƙaddara Allah ne, in imani ƙaddara Allah ne, in ƙaddara Allah ne, amma maganarsa haka take. Amma a aikace ne ɗin ya zama akwai matsala. Allah ya ƙaddara in ka ƙi bin manzon Allah ina zai kai ka? Allah ya ƙaddara in ka bi manzon Allah ina zai kai ka? To iya ƙaddara kenan inda take, mu a ta mu ƙaddara. Amma wancan ɓangaren sai ake cewa in haka ne ko wai in ka yi ba daidai ba haka Allah ya ƙaddara ma, in ka yi daidai haka Allah ya ƙaddara ma. Wannan wanda baya ba daidai ba ko yana son ya daidai in Allah bai ƙaddara ma ba bai isa ba.
To ba haka Ubangijinmu yake ba. In haka ne tabbas aqida yan qadariya, domin na ce tabbas ne na kawo. In haka ne to mu a wajenmu ba haka nan Allah ta'ala yake ba. Ƙaddara ita ce ya ƙaddara wa mai aikin imani ya je aljanna, ya ƙaddara wa wanda ya kafirce wa Annabi Muhammadu, ya kafirce Ali ɗan Abi Talib, ya je wuta. Wannan ita a ƙaddara. An lura? To shine. To saboda haka abin ganin kenan. Wa ustadu bin Abil Auja'i, kuma shi ustadu ne na Ibn Abil Auja'i, ya mutu shekara ta 110. Raji'i tabaqat, ka je ka muraja a cikin Tabaqatul Kubra da Ibn Sa'adi, juz'i na 7, shafi na 114, wa ma ba'daha, da abin da ya biyo bayanta na littattafai ko shi shafin. Wa Mizan al-I'tidali, da Mizan al-I'tidali juz'i na 1, shafi na 527, da kuma Qamusur Rijali juz'i na 3, shafi na 134. An lura? To ina jin kamar shine ƙarshen batun ko da wani a wannan shafin ne da muka juya ko. To shikenan, yanzu zamu maimaito a gurguje abin nan. Shikenan, yace rawa Urwatu bin Zubair, Urwa bin Zubair ya rawaito annahu cewa kana yakrihu salata ala, to ruya kenan, abuwa na mana banna. Ruya an Urwa, an rawaito daga Urwa bin Zubair, Urwa dan Zubair, annahu ya kasance kana yakrihu as-sala, yana karanta ko yana kin yin sallah ala shay'in, akan wani abu, dunal ardi, in ba ƙasa ba. Wa kaza ruya, aka kuma aka rawaito an gairi Urwa, daga wani Urwa, ma'ana ba iya shi kaɗai bane ba, an rawaito daga wasu da yawa, sai bai kawo mana su anan ba. Sai ya saukar ƙasan ya ce mana akhbaru Makka in kaji a ba haka ba, afuwa. Fathul Bari sharhun Buhari, juz'i na 1, shafi na 410, wa Sharhul Ahwazi shi ma juz'i na 1, shafi na 270 da abin da ya shafi biyu. Urwa bin Zubair bin Awwami, Urwa dan Zubair dan Awwam ɗin nan ya tu a shekara ta 94 bayan hijiran manzon Allah. Ruwiya an jam'in har wala, an lura, an jam'in, an rawaito har wala daga da yawa mina sahaba, daga sahabbai. Wa kana shadidul adawa fi Bani Hashim, shi Urwa dan nan mai tsananin gaba da Bani Hashim ne, kuma abin nan wa fi Ali alayhi salamu khasatan, musamman Imam Ali kasa yana kin Banu Hashim, a cikin su kuma ya ware Imam Ali yana masa kiyayya ta musamman. Raje Qamus Rijal, in ka ce ƙarya ne kai ka je kai muraja a cikin Qamusur Rijali juz'i na 6, Wasafina juz'i na 2 da shafi na 183, wa Tabaqatul Kubra, da Tabaqatul Kubra libni a Sa'ad al-Asqalani kenan, juz'i na 5, shafi na 132, wa ma ba'da da abin da ya biyo bayanta. Daga Ibn Uyayna shi kuma kala yace sami'tu Razina maula Ibni Abbas, naji daga Razina. Razina ɗin da ne ɗauki sunaye ko Ruzainu ko Razi, abin nan Razinu ko Razina, mu nan sai muka ɗauki Razina ɗin ko. Maula Ibn Abbas, yantaccen bawa na Ibn Abbas, ya kula yana cewa kataba ilayya Ali ibn Abdullahi, Ali ibn Abdullahi, Ali dan Abdullahi bin Abbas, kataba ilayya, ya aiko min da wasiƙa, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, an ib'ath ilayya, yace ka turo min bilauhin, da wani allo, min ahjaril Marwa, daga duwar watsun Marwa, inna Safa wal Marwata, asjudu alai, in rinka sujada akai. Ba muna da turba Karbaliya ba yanzu misali, in kana sujada akan dutse ko ka san akan yi haka, wasu ma sukan ɗauko duwatsu na kan kabarin shahidai, an lura? Amma su wannan duwatsun ba sai ake akai ba, a je a zuba a kai. To mutum ya halarta ya ɗauko dutsen kan kabarin shahidi ya zo ya rinka sujada a kai? Na'am, kaga ai zai zama ya rage shi. In ana ɗauka wata nan za a same shi. To shine na ce wata rana nake gaya wani, na ce idan za ka ɗauko dutse na kan kabarin shahidi, in ka san inda ake sai da irinsu, in za ka ɗauko ƙwaya biyu, sai ka je ka sai ƙwaya biyar, sai ka zube wa'annan, sai ka ɗebo biyu, ka rage shi. To ya kamata, amma wannan ni ne wannan na bai shawara, maimakon a dinga tsuntsuntuwa, ka san kowa in ya je sai an tsuntsunto. To in ka tashi ziyarar shahidai, in za ka je, sai ka je inda ka san ana sai da irin wannan duwatsun. In hakan kake so ka yi ma, sai ka sayo wasu adadi na duwatsun, sai ka je da shi. In ka ɗau ɗaya sai ka zuba, Kaga in wani ya zo shi ma zai ɗauka ai, in ba kila ma in ya ka ɗauka sai ya ɗauka. To kai ma in kana da dama, na ga kaman ka ɗauki dutse a can, eh, ya kamata kai musaya ne. An lura? To ana nan kaga sai ya zama ba zai ƙare ba, sai dai ya ta ƙaruwa. To haka ya kamata mu rinƙa in za mu ɗauko dutse. Na'am.
Buhun ma ba tsada ne da shi ba.
To kaga ma buhun ma ashe bai da tsada. Mutum ya gana ma yana iya saya ma ya je ya ajiye safaya a gefe, a ajiye sabil. Duk wanda zai ɗauki dutse a kabarin shahidi, to ya ɗauki wani a nan ya je ya maye gurbin wancan. Ta iya ma kana sakawa yanzu, kai kuma wani in ya zo nakan da kake zai ɗauka, kuma shi ne ya ɗauka, Allah wannan buƙatar zai biya masa. Kaga tabarruki ne, tunda wannan ya ce ya ɗauko masa dutsen Marwa, ko inna safa wal marwa min sha'airillah. To shi wannan dutsen yake so ya ɗauko masa. Yanzu daga nan in mutum zai je maka, in ka ce da Allah kai ƙoƙari a jikin Ka'aba ka ɗan samu inda da duwatsu, in ya kama ya ce wannan kusa da Ka'aba ko wannan kusa da masallacin manzon Allah na ɗauko maka wannan dutsen, ai zaka ji daɗi ko kuma kai ta yawo da abin ka hirzan ko tare da kai, kuma sannan kana sujada a kai. To shi wannan ya tura shi ne wasiƙa, ya aika ce ka turo min da wani dutse mai faɗi, shine lauha. Ba ana nufin sai allo ba, a'a, ka turo min da faɗaɗɗen dutse shine ake nufi na Marwa. A hajari ma ya ce ko ƴan duwar watsu asjudu alaihi, in rinka sujada akai. To kaga ashe duwatsun da muke ake ajiye a su markas, to kaga wannan duk ko yami ne ko duk inda zaka ga ƴan uwa saboda ƙarancin turba ko kuma ƙarancin masu yi mana turba, kamar yadda nake cewa inda za a samu masu tukwane ƙwararru za su rinƙa yi mana turba mai ƙwari sarrafaffiya wadda za ta rinƙa ɗan daɗe a ƴan tukwane. Mutum yana da aboki mai tukunya, in ka kaɗan masa shawara ka kai masa samfur na turba, ka ce wannan na san za ku iya sarrafa ta kuma mai ɗan ƙwari, ƙila in yi ma ya ɗan haɗa ta ɗin nan za ka ga ta ɗan fita mu ƙwari ma ƙila ko. To daɗa to shine. To saboda haka lamba na biyu za mu sauka kenan. Yawwa, lamba na biyun sai ya ce mana akhbaru Makka. Akhbaru Makka kamar a ce tarihin Makka ko, lil Azraqi, malamin da ya rubuta wannan littafin, juz'i na 2, shafi na 151. Huwa Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, ka gani ko, sharifi ne. Wulida lailatu qatl Ali bin Abi Talib, an haife shi ne daren da aka kashe Imam Ali dan Abi Talib, arba'i abin nan sanata 40, a shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi kuma yayi wafati a shekara ta 118 ko, yawwa, to shine saboda haka aka sa masa Ali, ko kuma 117. Raji'i tabaqati, juz'i na 5, shafi na 229. Sai kuma al-musannaf li Abdul a kai mun tafi wani karatu ne ko? Yawwa, lamba na 10, al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri mazaunin Basra kenan, yake cewa qala la ba'asa bis sujudi ala kauril amama. Ya ce ba laifi a yi sujuda akan naɗin rawani. Sai aka kawo mana duk yanda yake ko, ka san haramun ne a mazhabin Ahlul Bait ko, amma shi an kawo ya ce ya halatta a yi. To nan ma kila an tambaye shi ne wa anhu, an samu daga gare shi, kala sai ya ce adrakan alqaum, wasu mutane sun zo wajen mu, ma'ana sun riske mu, wa hum yasjuduna ala amaimihim, suna yin sujada akan naɗin rawanin su, wa yasjudu ahaduhum, kai wani ma daga cikin su yakan iya yin sujada, wa yadayhi fi qamisihi, hannunsa yana cikin riga kamar haka ɗin nan. Tuna ce wani malami ya kaya ce hannu sai an masa turba sallah sallah da inganta ko. To amma tunda ba daga gidan annabi muka ji ba, wannan laifi ne. To Hassan al-Basri ya san haka, ya dan ila yana ya san fatawar masu cewa a sujada da goshi da tafin hannu. To sai ya fidda wannan fatawa, ya san kila za a kalubalance, sai ce ai akwai mutanen da suka taɓa zuwa ga yanda suke sallah. Na kawo mana misali ɗazu da irin yanda ƴan uwa ke kawai suke ganin sallah sai su rinka kwafa, ba daga malam Zakzaky ba daga malam Turu ba, sai ta zo da ƙarshe a ji ai wannan mai sallah ma bai da lafiya ne. Akwai wajen babban layi muna sallah a nan wani masallaci na magarib da isha, wani taɓaɓɓe ne shi sai ya ga dama ma yake sallah, kuma in ya zo ruku'u yana ma karatu zaka yana saboda bai da lafiya. Haka in ya sujada ma kan ya ɗora goshi a ƙasa ya ji in kana kusa sai ka janye ƙafa ka ɗauka cizo yake kawai. Sai ga ƴaƴan ƙungiya an taso daga makaranta daidai lokacin kuma la'asar ne, yana sallar la'asar, ya zai ga yanayi suka tsaya, ya ce kaga wata irin sallah sai ɗaya a ciki ya ce irin sallar ƴan shi'a ce. Mahaukaci ne yake sallah, amma kaga ya ce ya sa aka sallar ƴan shi'a take haka suke yi, ka gani ko? To saboda haka akwai matsala. To saboda haka in mutum ya ga abu wani yanayi ka zo ka ɗauka sai matsala ko. To sai yake ce mana shi wannan Hassan Basri ya kasance yahunu ko yuhawwinu Wa yatasanna'u kuma lirriyasa. Shi daga mun tsallake karatun a baya ko? Ibni shine Al-Hasanu huwa bunu Yasar Abil Hasani, dan Yasar Abil Hasan ne, maulal Ansari kuma na a lamba da uku. Okay, al-Musannaf la Abdurrazzaq ko? Musannaf na Abdurrazzaq littafi ne musannaf, wanda ya littafin shi kuma musannifu, musannifu mai littafi, musannafu littafin da aka yi. To Musannaf la Abdurrazzaq juz'i na 1 shafi na 398 da kuma Bukhari juz'i na 1 shafi na 107. Ana aka wannan magana ta shi Hasan al-Basri. Hasan al-Basri huwa al-Hasan bin Yasari Abul Hasan. Shi babansa sunansa Yasar Abul Hasan. Abul Hasan kina ake mata Hasan al-Basri din kenan, maulal Ansar, kuma shi yantaccen bawa ne kenan na Ansar, sayyidu tabi'ina, kuma shugaba ne na tabi'ai fi zamanihi, a zamaninsa. An lura kada mu ce maulal Ansar ya ce kaji ƙarya banza, to mu ce masa jagorar Ansar, tunda ai za a iya juyawa ko? Yawwa, ta iya yiwa kamar mu da muke cewa Maulana Zakzaki ko? Yawwa, in aka ce Shek Turi maulal Kanawiyuna, ai ya canja, za a ce da Malam Turi yantaccen bawan Kanawa? Ina yawwa, to saboda haka jagoran Kanawa ko? Yawwa, bari kan ne wata waƙa. To shikenan, da sai ke cewa aminan fi zamanihi, a zamaninsa, bil Basara, a Basara, kaga zai kama da haka ko? Aka ce maulal Kanawiyuna ko a bi Kano ko? To shi ma ga bil Basara, saboda ka a ce mun ce masa yantaccen ba, wani ya ce kaji ƙarya banza. To shikenan, mun ji jagoran Basarawa. Ya gani ya ce to menene ununahu kashin, shi ana nufin abin da ya shafi shi a kashin, kamar a ce mutum ne mai tsauri kenan, ko kuma mai to kashin ɗin abu wanda yake mu ce ɗan mudi kan ba na fasara da haka ne. To shi kenan, mu ce mudi fi zuhadi, a cikin zuhada a zamaniya, zahidai takwas. Ƙa'ilan yana cewa wal Hasan kana yalqa kullu ahli firaqin bima yahunu. Shi wannan ya kasance yana haɗuwa da kowane ɓangare bima yahunu ko yuhawwinu, da abin da suka karkata zuwa gare shi. Ba wancan mutum ya ce karahu ba an yi shirkuhu bima hana fihi, baya so ya tarayya da Ali a abin da duk Ali ya karkata ɓangaren a nan abin. To shi kuma wannan kowace firka an yi haɗu da ita yana binta a inda take. Daga shi ɗan maslaha ne, kuma sannan yakan iya aiki saboda jago, dan in dai za a ce masa babba, in dai za a ce aka alaga mata mana, to ko me aka sa shi zai yi, sarki ya sa shi, gwamna ya sa shi da sauransu, ka gani? To saboda haka wa kana ra'isul qadariyya, kuma shi sarki shugaba ne na qadariyya. Akwai yan qadariyya, an san su, ba qadiriyya ba, qadariyya. Wa ustadu bin Abil Auja'i, kuma malamin Ibn Abil Auja'i ne, ya mutu shekara ta 110. Raji'i Tabaqatul Kubra libn Sa'adi, juz'i na 7 shafi na 114, wa ma ba'daha, da abin da ya biyo bayan ta, min daga cikin littattafai, aw min as-suhufi ko min kutubi ko min as-suhuf, an lura. Wa Mizanul I'tidali, da kuma littafin Mizanul I'tidali, juz'i na 1 shafi na 527, wa Qamusur Rijali, juz'i na 3 shafi na 134. Kamar nan muka yada zango ko? To Allah ya ganar da mu abin da muke karantawa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma ƴan uwanmu da suke zargin mu akan turba, kaga su ma duk ga malaman su nan suna yanda suke amfani da turba. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajatu.